والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Lahadi, 14 ga watan Rajab, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 5 ga watan 2 na miladiya 2023. Cikin wannan jilsa, wannan halka da muke tattaunawa a cikin rayuwar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, munasaba da wannan wata da aka haife shi, watan Rajab. Yan uwa masu bibiya, a farko muna matuƙar godiya masu mutaba'a cikin waɗannan karance-karance da ake gwargwadon fahimta, ba da mun iya ba, inda muke samun wayoyinku da saƙonninku na kusa da nesa, na cikin Najeriya da na sauran ƙasashe, inda suke ainihin yi mana addu'o'i da kyakkyawan fata na alhairi dangane da irin waɗannan al'amura da suke kasancewa. Ba sai na kama sunan wane da wane da wane ba. Tabbas in nace zan ci gaba da kama suna, to wata rana ma karatun ba zai samu ba, don al'umma ne suke bibiyarsa ta kowane ɓangare. Fatanmu, kamar yadda muke faɗa kullum, idan mutum ya ji abin da bai fahimta ba ko yake ganin ko da wani ake, to yi bayani, ko ya ji wani abu na karatu ko su baki. Domin so da yawa ma wani lokaci mukan yi karatu ko na Alkur'ani ko na hadisi ko na tarihi, gwargwadon abin da ya sauka, mu kanmu sai mun sa muna ji, sai mu ji wani gurin akwai wato kuskuren harshe ƙwarai da gaske, ko ɓangaren li'irabi ko wani abu dai, ko kwanan wata ma wani lokaci ko shekara, sai ga an samu mistake. Saboda haka alkamalu lillahi. Amma dai mu ne mu godiya, musamman karatun jiya wanda al'umma sun mun wayoyi da yawa da kuma ganganu na WhatsApp na kyakkyawan fata, sai kamar a sai a yi ta maimaita ma wannan gasi, wannan risala ta jiya, wasiya. To ai an riga an karanta ta. Marmunin dai abin da take karantawa faɗa ne a gare ni, a gare ka, a gare ku da duk wanda ya rayu, kada ya ja da ikon Allah, musamman wannan faila ta Maulana Shehu Ibrahim. Domin ya yi wannan risala ne akan wanda yake neman cewa ba haka abin yake ba. Shehu ya masa nasiha cewa wannan failar mai shimfiɗuwa ce, kuma aka yi waɗa cikin salati da silimi. Ya ce alaihi salatu lillahi summa salamuhu salatan biha abqa wa faydiya jariyan. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Da wannan salatin nake wanzuwa halin kasancewa faibata ta ci gaba da gudana ila yawmil qiyamati. To saboda haka wanda ya ce zai tare ta, to ya walar da kansa. Haka yi ba da cikin wacce risala. Wanda ya ƙoƙarin binne ta, to yana ƙoƙarin bayyana ta ne. Wanda yake ƙoƙarin cike ta, yana ƙoƙarin tono ta ne. Wanda ya ƙoƙarin kare ta, yana ƙoƙarin bai fito da ita fili ne. Shi yasa Maulana Shehu Tijjani bin Usman ya faɗa cewa nuruhu shamsun siwa min aman aw muta'ami. Hasken Shehu Ibrahim rana ce, sai wanda yake ma'abocin makanta ne, ko wanda yana ji yana gani ya ga gaskiya ya kallafa wa kansa makanta. To haka fa almajiran Shehu Ibrahim suke. Tunda a jiya sai da muka yi dajiya, hatta a shafuka na isar da saƙo ɗin nan na dandalin fasahar sadarwa, ba ina maganin TV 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 tamu wadda take mustaƙilla ce ga zawiya ba, kaman M Aminu Mai Diwani TV, kaman Faila TV tamu, kaman Sahibul Faida TV tamu, kamar Ruhul Adab TV, duk namu ne wannan. Wannan ba ma ayyukan mu ne zalla a ciki. Amma kaman wadda muka yi ishtiraki a kai, dole ne mu gaya 'yan uwa gaskiya. Shura TV, za ka ga akwai masu karatuttuka akan wannan shafi don amfanarwa, amma akwai waɗanda Suna da damuwa, sai kaga da an gama karatu sun ɗauko hoto sun ɗora. Ba laifi suke ba in suka kawo tarihi, amma wannan ɗin yana daga cikin alamomi na istilahin yaran wanda yake da damuwa. Muna daɗa farkar da 'yan uwanmu cewa su fa sani zamani fa ya canja. Failan nan sunanta fa faiba. Zamani ya canja, kowa ya yantu, kana da ikon kai komai. Amma idan an sa wani abu na fa'idantar da mutane, sai ka yanko gingime man babban shehi ko babban wani abu sai ka ɗora a kai don ka rufe wannan. Naka muke son kai naka fito naka kula hatu burhanaka. Eh, hati burhanaka, hati burhanaka. Saboda haka irin waɗannan abubuwa da ake, mutane su dage da yaɗa alhairi, kada cutar nan da Shehu ya gama magana a wancan risala ta ci zuciyar mutane a yanzu. Duk abin da kai a yanzu duniya tana kallo fes. Wannan dandali na Shura namu ne, na iyayenmu da kakanni, na shehannanmu, gadon gidan kowa ne. Saboda haka masu kawo rahotanni a kai su san me za su ke ɗorawa, kada a shigar da shirme a ciki. Kar ka ɗora shirme a kan shafin Shura TV, ka nemi wani shafin in za a ɗora shirme. Ba a ɗora shirme. Yau muna yi ne saboda a gaban iyayenmu, a gaban shehannanmu, a gaban malamanmu, a gaban yan uwa masoya ake fitowa da irin wannan. In ka ji kuskure kai gyara ko ka ba da shawara, duk wannan muna karɓa. Amma irin wannan, wato kamar yadda muka faɗa a yana daga cikin yaren hassada, a faɗi alhairin wani mutum ka ce ai da aka yi alhairai. To wannan ra'ayin kafirai ne da mahasada. Ko kawai an faɗi alhairin wani ka ce ai alhairi sai suwa na a gari kaza, kuma wataƙila ma kanzan kurege ne, ƙarya ce, hasada ce. Saboda haka san me za a ke ɗorawa. Mun karanci kisar Amir ɗan Fuhaira, dabara addini ne zo da ita sanda manzo Allah zai hijira, sai da Abubakar ya kirawo Amir ɗan Fuhaira mai kiwon tumakai. Idan Abdullahi ɗan Abubakar ya je ya kwana a gurin su manzan Allah, sai a bi sahun tumakai, a bi ta kan sahunsa da sahun tumakai dan ya ɓadda sahu. To sai dai wa za a ga karatu na malamanmu akan shafin Shura wanda za a duba a amfana shine a farko. Kawai sai wani zai yanko wani hoto na wani babba misali, ma'ana abin da shi yake nufi ya shafe wannan. Idan dan zatin Allah kai wannan ruwanka nan ne zaka zama, amma kada ɗorawa ne wai saboda ga wani yayi karatu. Yanzu Jamal Abu Dukura yana gama wani yanko hoton Khalifa Isa Rabi. Khalifa Isa Rabiu ya yi duk abubuwan da zai, kuma alhairansa yana cika. Dan ka ba da tarihinsa maimaitawa kai, amma wancan da yake yi din shine na yanzu haliya. Ko aka yanko hoton wannan, duk wannan ba mun gane yaran, mun gane wannan yaran tintini, sai dai a sake wata dabara. Lokaci ne yayi binniya a faila, a takewa ne, a dannewa ne, saboda bai isa ba. Wannan zamanin ya wuce, a sake wani labarin. Yanzu magana canjin kuɗi ake yi ko magana ake ta transaction ko yawo da kuɗi a hannu don ya taƙaita, ko ba haka ba shine hikimar su ba? Saboda duniya ta ci gaba. Ai Khalifa Muhammadu Sanusi yayi magana cashless ɗin nan da ake da su, ake a takaita yawon tafiya da buhu a kuɗi, ajiye kuɗi a gida a waye, saboda an koma magana ce kawai ta electronic canji, kawai transfer ne, biyan kuɗi ne kaza da wayar ka kai komai. Yayi bayani Khalifa Muhammadu Sanusi, yace ya zo wani lokaci yana gwamnan banki, ya zo wayar da kan mutane, yace yana buri ne a kai lokacin da mutum yana a Daidaita Sahu ma zai biya mai a daidaita sauyewa. Duk mun ji wannan, saboda duniya ta ci gaba. To yaya addini duniya ba za ta ci gaba ba, bayan faiban nan ita ce ci gaban duniya? Daga 1929 da faila ta bunka ta bayyana ta fashe, duniya ta samu wani irin canji, kuma canjin billahi azim Shehu Ibrahim faila ce, ko mutum ya da ko bai yadda ba. To ya kana dan faila da can an kuduntune mutane, sai wane, sai wane, sai wane. Allah ya zo ya yaɗa abin a social media, a media kawai. In ka iya fito ka amfani da mutane, kar ku yi zamanin mun za sani wallahi zamani ne ya canja, ba wanda za a binne a yanzu, babu shi. In za ka amfanar da mutane, ka fito ka amfanar da mutane. Kai dai abin da ake nema a gare ka, ka yi al'amarin dan zatin Allah, ka yi abin dan zatin Allah, ba dan neman suna ba, ba dan neman shuhura ba, ba dan neman binne hasken wane ba. A same ka a cikin aikinka. Wannan shine daɗa jan hankali da muke a wannan babban shafi namu na Shura TV, su san me za su ke ɗorawa, a wani lokaci za su ɗora. Ba sai wani mutum malami da ya karatu na fiƙihu ko na hadisi ko tafsiri ko wani abu, kawai sai ga wani ya ja ɗauko hoto zai ya ɗora.
Wai tunaninsa wannan ba ya fi ka. To dawa ya ce ba, dawa ya ce ba ya fi shi ba. Yanzu ka ɗauko wata Isa Karami ka ɗora akan wata Malam Abba Dukurawa. To me kai? Me kai? Ko wani ya ɗauko wata Shehu Tijjani Sisi sai ya ɗora a kai karatun Malam Abba Dukurawa. To yanzu kana nufin wannan ba ya fi ka. Wato abinda zuciyar take tunani, mu ba za mu saurari wannan ba, ga manya. To ai waɗannan manyan wasu sun tafi zuwa gidan rahama, wasu kuma sun tsufa, suna son irin ku matasa. Me za ku yi ku? In ma ba bayanan ba, ga sunan ya fi so shirin masaki, hanyoyi barjak, hanyoyi barjak na isar da sako. Twitter ce, Telegram ne, Facebook ne, YouTube ne, WhatsApp ne da sauransu. To ku yi hattara 'yan Tijjaniya, 'yan faira, wallahi ku yi hattara, ku yi hattara. Jiya ba yau bace, wallahi jiya ba yau bace. Yanda kake ganin harkar kasuwanci ta koma, kana Ingila ai ciniki da kai da ɗan Najeriya, ko kana Najeriya kai ciniki kadararka tana Italy ko tana Japan ko tana France, ko tana Dubai ko tana Riyadh, ko ba haka ba ne? Kuma a kawo ma abin. To shine faila ba za ta faila ce. To ku ya tara ba, zamani ya buɗe, faibuhu kada amma hatana da kullul anami. To wannan kenan, domin da yawa ƴan uwa ce sun yi godiya akan wannan taliki da aka yi. Lokaci ya wuce da zai dai kawai a zo a tara mutane a guri ɗaya a ɗora ma wanda zai ma jawabi, ko ya iya ko bai iya ba, ko ya gamsar ko bai gamsar ba, ko bacci za a yi ana lacca, kawai sai dai ka ji kakura dole. Yanzu babu wannan, babu, ta wuce, ko ba za ta sake dawowa ba, ba za ta sake dawowa ba, ta wuce wannan. Da a nan Kano, Rediyo Kano ɗaya ce AM, Rediyo Kano AM, sai tashar ta ta biyu FM, sai dai a dinga sa ma disco tsi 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 tsi, in za ka ji ka ji, ba za ka ji ba sai dai kashi. Ko kana cikin jin Rediyo Kano AM a lokacin, sai dai jama'a ku gabarce ma an ɗauke wuta, sai awa guda ba dawowa. Wani zai rabin awa, awa guda ba dawowa, sai an dawo sai ce jama'a ku gabarce. Yanzu a zai tsaya gabarce ka. Yanzu kana gabatar da program a gidan rediyo ana jin ka, wai a ɗauke wuta ka ce a gabarce, ba ma a saurari lokacin da za a gabarce kan ba, an canja wata. Yanzu tashoshi a iya Kanon nan sun kusan dosar tasha 20. Ko jiya na ji sabuwa, ko jiya na ji sabuwa, wata gidauniya na ji ta sabuwa ce ta ba tun waye zai gabarshe ka. To da garmaho sai a unguwa guda za a sako, a ce a gidan dagaci ko gidan hakimi ake sauraron rediyon. Failar tana towa a hankali, ashe ma abin magana ɗisin a wayar kama za ka tafi kana ji. Kullum sauƙi yake. Saboda haka wallahi yan faiba, yan Tijjaniya, wallahi sai kun sake dabara, wallahi ku sake dabara isar da sako. Shehu Ibrahim ya fita ku, Shehu Man Tijjani ya fita ku, Shehu Malam Atiku ya fita ku, Shehu na kafin shi hannai sun fita ku a zamanin su sun yi duk abin da za su yi. Na gaya muku wannan. Yawwa, ko ku so ko ba ku so ba, ko ku ji daɗi ko ba za ku ji daɗi ba, Aminu Abubakar mai diwani ne, ni ne. Yawwa, ba wani wanda nake shayi ni, sai dai in ji tsoron Allah, in bi annabi, in bi Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim da sauran shanan abinda suka yi na gaskiya, Allah ba mu ikon ɗabbaƙawa. Yawwa, amma mutumin da duk ya rabe mu da son zuciya, wallahi ba zai ji daɗi ba. Duk wanda ya raɓi faila da son zuciya, wallahi ba za mu yarda da shi ba. Fa kun ma'hulin lahi fillahi la takul li ghairin fa inna shaykha la yaqbalu lahawa. Shehi baya karɓar wargi. Shekarun nan da muka yi da nake ta lissafawa, alal aƙalli ka kira shekaru 30 ba kaɗan. Aikin da muke kenan. Yanzu nake ɗauko wani littafi na faida, a ciki ma na tsinci aibin ɗaurin aure na yau wajen shekara 23 rabona da ma littafin. Na ce ashe ga ma wata faila a nan. Ɗazun nan na ɗauko shi, wallahi nake dubawa, yau shekara 23 na ga abin, na ɗauko littafin. Wani baiti ne wanda muke amsa mimiya Showman Tijjani, wannan wawiya. Ai a lokacin da muke rera waɗannan diwanai, jiya ma wani ya tambaye ni, wasu za su ce to ai ba a ci gaba, za a ci gaba, wallahi duk faila ce. Domin wani abin sai ka yi karatu da manyan baki za a fahimta. Wato a shekaru kamar 20 da wani abu baya, ai waƙoƙin fina-finan Hausa ake ta yi. Don jiya ma wani bawan Allah daga jihar Nasarawa sai da ya tambaya, ya ce ya ji ana ta jujjuyawa, ana ta jujjuyawa, baya jin wannan launin a gurin wasu. Sai na ce duk duniya ni ne da wannan launin. Duk duniya waɗannan laununuka na diwani Duk inda ka ji su, wallahi ni kaɗai ne. Ban ce ma a ba wasu masu laune-laune ba, ga irin su Malam Ismail Almaddana suna da laune-laune nasu. To amma wasu karurrukan an ka ji su nawa ne. Ko dai na ga wata waƙa za ta ɗauke hankalin matasa a wannan zamani, sai in juya wannan diwani ko mimiya ko wani yabo, sai in yi wannan. Jiya wanda aka yi sahiwai na hawal hasa da ya rera mu, saboda ya riga ya ji, yana fara ji ma wannan ɗin kafin ma ya ji karatun jiyan, shi kawai sai ya bugo mun waya. A jihar Nasarawa yake, Allah ya saka masa alheri. Ya ce kaza kaza, na ce to kaji yadda aka yi. Ai wannan wata waƙa ce banda kowa ko? Banda kowa kai na kai kaɗai na riƙe a raina. Na ce kai, mu annabu da Shehu Tijjani da Shehu Bara su kaɗai muka riƙe a ranmu. Sai muka juya mimiya ta koma haka. Ko ba haka aka yi ba? To akwai wata waƙan ma bari mu sake buɗewa da ita ma a yau. Ta cikin mimiya wawiya ta Shehu Tijjani. Ai da muka zo kanta a daidai wannan lokacin, saboda mu juya ta mu jawo hankalin matasa 'yan faira. Eh? Wannan waƙa da take cewa bera ya fito yawo ya ci karo da mage, ko ba haka ba? Huwal faida la ya kafa alaman tabassara wa man sha'a yati wa man sha'a ankara Allah.
والفيد لا يكفى على من تبصر، من شاء يأتيه ومن شاء أنكر الله.
To kaji yadda launin take. Ita shi kuma wannan baitin da muke maimaitawa, shi wannan huwar faidu ba Shehu Mati ya ne yin shi ba, kuma ba Shehu Ibrahim ne yin shi ba. Baitin waye? Baiti ne na Sheikh Mahmud Shiltut Al-Misri, shehin nan na shugaban Jami'ar Azhar, wadda ita Jami'ar Azhar idan ka zo tarihin Shehu Ibrahim ba za ka ci kasa ba sai ka yi magana jagorancin sallar da ya yi a Misra. Misra da bunƙasarta da burinƙasarta da iliminta, misalika alfun suke rubutawa. Wai in ka shigo musu da wani ilimi da wata bajinta da wata burinƙasa, akwai dubinka. Kamar nan Kano ce da ake cewa Kano ta dabatun bingiwa, yaro ko da mai ka zo an fika. To da Misra ɗin da Kanan Shehu duk ya buge. Kuma suka bi. Ana gaya maka wannan. Ai wasa guri yake yi. Wasa guri yake yi. Wai da kyau kare ya garo kura. Saboda haka ya je Misran nan, waɗanda suke ba da labari kamar muhadarori da ake mana na makon Shehu a nan Kano a irin wannan wata in ta kama. Shehu Barhama Job ya ce a lokacin da Shehu zai yi wannan huɗuba a jami'a ta Misra, ba fa ta aka yi masa zai yi huɗuba ba. Ba ta aka yi zai yi huɗuba ba, wani lokaci ne a takaitaccen lokaci. Shehu ya zo ya hau mumbari, baƙar fata bai taɓa hawa kan wannan mumbarin ba, kuma har yanzu bai sake ba. Ya zo ya yi huɗuba ƙayyima, jagorori malamai na Jami'ar Azhar irin su wannan Shultut ɗin ya zo ya rungume Shehu yana in dai da irin ku a cikin addinin musulunci, musulunci ba zai ji kunya ba. Shine Za'im Ifriqiya Shehu Ibrahim. Sannan aka tattaro masa makaranta su ne masa karatu kamar yadda wannan kuma wanda ya faɗi wannan shi kuma shugaban majama'u wanda ya rasu bara, Shehu Man Ɗahiru Abubakar Kurmi, ya ce aka tattaro wa Shehu Ibrahim makaranta suka zo su ne wa Shehu Ibrahim karatu. Bayan maganar shi kansa Khalilu Husri, ai da shawarar Shehu Khalilu Husri ya wannan karatun. Ya sa Khalilu Husri ya wannan karatu da ruwaya ta Warshu ya yi, farko da ruwayar Hafsu ya yi, da shawarar Shehu Ibrahim da umarni da ya baiwa Jamal Abdul Nasir. Sai a ruwaya ta Hafsu, Khalilu Husri sai da ya fayafayen garmaho guda 60 aka yi kwafin su aka baiwa Jamal Abdul Nasir, aka kawo Shehu nasa ya baiwa rediyon ƙasar Senegal ya ce su dinga sawa suna buɗewa. Amma Shehu ya ce a sake wata ƙira'a ta ruwayar Warshu, kuma Khalilu Husri ya sake wannan ƙira'a da ruwayar Warshu, sai da aka samu fayafayen garmaho guda 66. Wannan shugaban majama'u yake kawo wannan saboda duk ruwa yanzu yana da kyau a dinga samun sanadinta. Saboda haka Shehu ya karɓi wannan fayafayen garmaho na ruwayar Warshu wato guda 66, ya ce ko da na ji.
Ruwaya ruwaya ce, ƙira'a ƙira'a ce, amma wannan kaga ta zo da adadin sunan Allahu, saboda sunan Allahu adadin harafan 66 ne. Ina ba ta fahimci wannan. To a Misira yayi wannan Shehu radiyallahu ta'ala, ba dogon tarihi zamu yi akan wannan ba. To wannan shehi Shiltut ya yi farin ciki har ma yawa Shehu Ibrahim waƙe. To shine yace huwal faidu la yakhfa ala man tabassara. Shi Shehu Ibrahim fa shine faila kurum. Shi a iya abin kowane arifi masani akwai yanda ya fahimci faila. Asalinta dai sanin Allah da sauwaƙe al'amura masu wahala su yi sauƙi, hatta haddar Qur'ani. Ai ya ce fartaji alani bi kitabi karim karamati ila liqa'ika al-azim shauqi wa hubbi fi kalash fi suwa hululi wartahali fi. Ya kawo magana sauwaƙe alƙur'ani kuma Allah ya karɓa. To saboda haka huwal faidu shine faila, huwal faidu la yakfa ala man tabassara. Wallahi Shehu baya kuya ga wanda duk ya fahimta yake da idan basira. Saboda haka faman sha'a yati, wanda ya ga dama izo a sha faila da shi, wa man sha'a ankara, wanda yake inkari. Inkari ba akan kai wa Shehu Ibrahim inkari aka fara ba, wasu ma ba su yarda da Allah ba. Allah mai alif da lallan haƙuri, wasu ma ba su yarda da shi ba. Eh, alif da lallan haƙuri Allahu, wasu ba su yarda da shi ba. Eh, wasu sun ce guda uku ne, wasu ma Yahuda ta suka yi Allah ba shi da komai. Laqad sami Allahu qala allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu, ba abin da ba Allah. To haka an ka san ko lamarin manzo Allah, haka an ka san ko lamarin Shehu Tijani. Akwai wanda ya yarda da Shehu Tijani amma bai yarda da Shehu Ibrahim ba har yanzu. An gane yayi, akwai wanda ba su yarda da Shehu Ibrahim ba. To dama yayin gwargwadon buyan abu, yayin gwargwadon ƙasan abu, gwargwadon buyansa. Jiya mun yi wani karatu, in mutum ba fahimta ya ba sai wa abin gurguwar fahimta, da muka ce sanin wali ya fi sanin Allah wuya. Sanin wali ya fi sanin Allah wuya. Sanin wali ya fi sanin manzan Allah wuya. Eh, sanin Annabi Muhammad ya fi sanin Allah wuya. Saboda su kafirai, wala in sa'alta man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Kafirai ma za su ce Allah. Misalin abun an gane? Allah, Allah. Wala tadribu lillahi amsala. Bari mu buga wani misali da wani abu dan a gane. Mutum ne ya samo gero cikin tafin hannu. Eh? Ya samo gero cikin tafin hannu sai ya zuba shi a nan. Sai ya samo buhun maiwa kamar buhu 30. Wanne ne ya fi yawa? Za a gano buhun wannan daga sama, daga nesa, ko ba za a gano ba? An jera su kamar buhu 30 ko buhu 100. Sai aka ce to a zazzage wannan buhun maiwar akan tafin gero kwano ɗaya, a tafi ɗaya, tafin hannu ɗaya. A cakuɗa, a cakuɗa, a ce ka nemo geron. To wanne ne kaɗan, wanne ne babba? Geron ne kaɗan. Wanne ne babba? Maiwar ce mai yawa. An fahimta yi? To ashe kaɗan ɗin shine zai fi wahalar ganowa fiye da babba. To shi sa banzan Allah ya koyi wasu ba zai da manzan Allah ba. An gane? Haka in kai yau ƙasa wasu sun yarda da manzan Allah, amma maganar waliyai kan nan fa ɗaya. Ballantana ka yi masa magana Shehu Tijjani. To gwargwadon girman abu, gwargwadon sauƙin samunsa, gwargwadon ƙanƙantar, kaga anan ai nuna maganar a ƙasan ƙasan ƙasa wani suke. To saboda haka irin waɗannan asararai na Allah sai mai hankali. Ba wanda zai zo ya ce ma wali ya fi sahabin annabi, babu wannan. Yawa, ba wannan, ba mu san wannan ba. Sai dai an ce ma sanin wali ya fi sanin annabi wahala, ya fi sanin Allah wahala, ma'ana saboda waye san shi. Ai abin da baka sani ba shine mai wahala, ko ba haka ba? Yanzu sunan Buhari a Najeriya duk mai hankali ya san sunansa. Kai kuma fa? Kai a zuwa. Yawa, to wannan shine. Saboda haka waccan waƙa da ta yi tashe a wannan zamani, ita muka juya ta zama haka. Bera ya fito yawo ya ci karo da mage, ina ruwanmu da bera ko mage? Eh, sai muka ce huwal faidu la yakfa ala man tabassara wa man sha'a yatihi wa man sha'a ankara Allah.
والفيض لا يكفى على من تبصر، ومن شاء يأتيه ومن شاء أنكر الله.
وفي ذكر إبراهيم من لا له شروا فلا وسعد والنجاة من الأسوأ.
والفيل لا يكفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
وفي ذكر إبراهيم من لا له شروى فلا وسعد والنجاة من الأسوأ.
والفيل لا يكفى على من تبصر، ومن شاء يأتيه ومن شاء أنكر الله.
ولي جميع الأولياء بسره تولوا مقامات لهم فيضه أروى.
والفيل لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
وتذكار إبراهيم الجول لأحمد وطه وربي إنه المسند الأقوى.
والفيل لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
ويكفي سلوكا عند أهل بصيرة وجذبا بنيل الهب فوق الذي يهوى.
والفيل لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
ويحيي قلوب العاشقين ويجمع على الله جرب كي تسانى من الأهواء.
والفيل لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
يكاشف محجوبا يؤرف واصلا يرقي أولي الإرفان في الجهر والنجوى.
والفيل لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
ثناء أبي إسحاق سير مريده فلا تبترا عنه إذا تبتغي الأرواح.
والفيل لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
تنزى به في ذاته وصفاته معانيه إن البحر قد أعجز الدلوى.
والفيل لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
لقد جل معنى أن يحاط بكنه وآياته تنبي كما فيه قريدها.
والفيل لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء.
به في ذاته وصفاته معانيه إن البحر قد أعجز الدلوى.
والفيل لا يخفى على من تبصر، ومن شاء ومن شاء أنكر الله.
إذا رمته ذاتا تجده وإن ترمه وصفا وآثار الصفات فلا غروا.
والفيل لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
لقد جل معنى أن يحاط بكنه وآياته تنبي كما فيه قريدها.
والفيل لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
هو الفيض لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتيه ومن شاء أنكر الله.
والفيل لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
وجزيرات إمدادات مغنون سره على نسج كل سابقات لها تقوى.
والفيل لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتيه ومن شاء أنكر الله.
Allah ya Ya saka shi ma Tijani bin Usman. Allah ya saka wa shi Shaltut Mahmud Shaltut, sauran dukkanin as-sabiquna al-awwaluna. Rijalu mazajen jiya kenan. Rijalu mazajen jiya. Kullum muna gaya matasa, gaba ta wuce, baya adda saura. Ku fito ku yi faila, faila aiki da sunnar manzan Allah. Ita ce faila. Faila shiga ta manzan Allah. Faila kwaikwayon annabi. Shehu Ibrahim ya kwaikwayi annabi. Iza sara khairun nasi sirtu wara'u. Saboda haka matasa, ku tsaya cikin faila da ma'anarta, ku fito babu sanyin jiki, ba tsoro. Shigar shehu da ya kwatanta mana siffa ta annabi, shiga ta annabi, mai shige ta karkada mu ga wani zai ce kaza wani in ma a gidan giya ma rigima ake. Ya a kware da gaske, da wanda ya zo shan giya da wanda ya zo a gidan caca, a gidan karuwai, rigima ake. Wai ba magana salaha ka ci kadai za ta sa ƙi kawai ka daina ba, ko barnar ka shiga zaki yi ka. Ko baka taba ganin ko ka ji labari a gidan giya wani ya caka wani kwalaba ba? Eh, to a gidan barnan ma rigima ake. Duk inda kake dai a duniya sai ka shiga ƙalubale. Na fata an gane ai. Yawa. Shehu Barhama Kaulahi, begen ka ba zan bar shi ba.
Shehu Barhama Kaulahi, begen ka ba zan bar shi ba.
Shehu Barhama Kaulahi, ƙaunar ka ba zan bar ta ba.
Shehu Barhama Kaulahi, ƙaunar ka ba zan bar ta ba.
Ni dole ne in buga masa tambari, in yaɗa ambatansa a dugari, ba ruwana da dukkan maikiri. Dan na nitse da kyau a tafakkuri, yanzu munkirin ban gan shi ba.
Shehu Barhama Kaulahi, ƙaunar ka ba zan bar ta ba.
Dole ne in buga maka tambari, in yaɗa ambatanka a dugari, barwana da dukkan munkiri. Dan na nitse da kyau a tafakuri, yanzu munkirin ban gan shi ba.
Shehu Barhama Kaulahi, begen ka ba zan bar ta ba.
Kai ya kake gani? Ina ba na da wani munkiri. Sun san mu, mun san su. Sararin faira ba mu san tsoro ba, an mu fito mu ɗin nan. Sun san mu, mun san su, mu ɗin nan sai kaka. Eh, sai ka ga wai zale zai taro ya kawo mun gida. Wai yana ganin kai Allah sarki. Allahu akbar. Eh, Allah sarki. Eh, to sai mu tafi a shehul islami. Sai mu tafi a shehul islami. Kai muwa za mu duba risala ta biyar. Eh, risala ta biyar ce. Eh, za mu duba yau ɗan uwa. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To masu bibiyan masha a littafin Jawahir Rasail za su duba shafi na 15 ne. Eh, shafi na 15 za su duba. Ita wannan risala a Maulana Shehul Islam ya yi ta ne a shekara ta 1350 daidai. A lokacin Shehu Ibrahim yana ɗan shekara 32. Yau risala shekarar ta 94. Eh, shekarar ta 94. Kuma maimunin abin da ta tattaro, mawdu'iha ar-ra'isi, abin da take magana a kai, asali dai mutanen Fas aka yi ta, garin Shehu Tijjani can ya rubutawa. To kaga kenan ashe su sun karɓa sharifai, haka irin mutanen Mauritania. To wannan ta mutanen Fas ce, shine wato dalilin aikata. Ya yi magana a ciki abin da ya saba ɗin nan da muka faɗa, duk risalolin Shehu za ka ci karo da wannan. Farko dai magana tsoron Allah.
Kamar yadda kullum muke cewa lokaci yayi da za a farka sosai, da abin da zaka yi ya zama dan zatin Allah zaka yi kawai. Wannan shine abin da Allah ya umarni, manzo Allah ya umarni, kuma bayan Allah waliyai suke ta umarni, tsoron Allah. Allah ya ba mu tsoron Allah. Sannan yayi magana a bisa lizimtar as-salawatul khams, salloli guda biyar, kamar yadda ko da yaushe a cikin risalolin Shehu sai kaga ya kama magana sallah sallah. Saboda haka ko a ina kake, ko kai dan ɗariƙa ne ko kai ba dan ɗariƙa bane, ko kana son Shehu ko baka son Shehu, idan kaga waɗanda ba sa yin sallah suka ce an soke musu sallah kuma da sunan su almajiran Shehu Ibrahim ne, mu muka ce ba su bane. Yawwa, mun gaya maka, mun fita haƙƙin ka dan kakka shiga sharri ka hallaka. Mun gaya ma gaskiya ne, ga yanda umarnin Shehu Ibrahim yake, kiyaye salloli guda biyar kuma a cikin jam'i ma, ba ma kai kaɗai ba. Kuma ka ɗariƙa Tijjaniya take jaddada aikin manzo Allah ne. Saboda haka kai munkiri, in ka ga waɗanda suka yi barna, kakka yi la'akari da su. Yawa, ba da su za ka yi la'akari ba. Ba a jabin kuɗi ne yanzu? Dan an yi jabin kuɗi sai a daina karɓar kuɗi? Eh, yawa, kowa ya san wannan. Ko jiya ma an kama wasu a jihohin kuɗin nan, na gani an kama su sun yi jabin sababbin dubu dubu, aka kama su, na gani a ingantacciyar jarida. To yanzu dan an yi jabin kuɗi sai a daina karɓar kuɗi? Eh, yawwa. Wani ne mota kirari ke kashe wanda ya saye ki, kuma wani ya zo ya ce ta nawa ce da i ta kula kunda da mutum ta kashe mutum, kuma da an gyara ta bubuge ta an feshe ta, sai wani zai ce a sayar masa da ita. Wani ba ta kashe kuma ba da hawa za a yi ba. Saboda haka idan abu yana ana da amfani, ka kai la'akari da abin da yake na barna. Shehu yana umarta sallah kullum. Shehu yana magana a cikin wannan risala da zamu shiga, maganar kiyaye wazifa, kiyaye wazifa a jami'i nan fa ɗaya ko ga wasu ba za samun jami'in wazifa, kuma wasu ba a fara da su ma da wuri. To ɗan ɗariƙar Tijjaniya kada ya yadda wani abu ya shagaltar da shi baya yin wazifa. Ko dai ya ɗauki ta safe ya ta yi, shine lokacinsa, ko ta yamma ita ce lokacinsa, ko ta dare ita ce lokacinsa. Kada mutum ya zama baya samun jami'in wazifa. Wannan ita ce shine cikakkiyar nasiha, ita ce cikakkiyar nasiha. Wannan ita ce cikakkiyar nasiha, dan nasiha mace ce. Wannan shine cikakken saƙo, dan saƙo namiji ne. Ehe. Sannan Shehu a cikin wannan risala ya yi magana yawaita salatul fati, musamman da daddare, cikin dare, asararinta za mu ji a ciki yanda ya bayanin sirrin salatul fati cikin dare. Sannan ya yi umarni cikin yawan zikirin Allah, yawaita zikirin Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sannan Shehu ya yi magana a cikin wannan risala yawan halartar gurin manyan baƙi bayan Allah. Tun lokacin da aka ce an yi wani babban shehi, babban malami zai gabatar da muhabara, to kai ƙoƙari ka je gurin, ka halarci irin wannan taro cikin al'umma ambatan Allah. Har zai kama hadisi ciki cewa mala'ikun da manzan Allah ya faɗa na Allah suna shawagi a tsakanin sama da ƙasa. Suka zo suka samu masu zikirin Allah, sai Allah ya ce duk ya gafarta musu. Amma daga ƙarshe dai wasu mala'ikun su ce a'a, wancan fa ba fa zikiri ya zo ba Allah, wancan ɗan tsurkure ɓara takalmi ne misali, ko jiran wani yake. Sai Allah ya ce a'a, humul ladzina la shiga bihim jalisu, wanda ya zauna da waɗannan ba matsayaci bane. To anan kullum mun zo sai mu ce ba fa aka ɓarawo ya je sata takalmin yan Tijaniya ba. In dai kana sata takalmi ko ma nawa, ba iya na Tijaniya ba, ba za ka yi albarka ba, ko ma kowane irin kaya. Abin da muke nufi anan, falalar zama da masu zikiri. In mutum ya je gurin masu zikiri ya zauna, ko baya zikirin, in aka zo raba bonanza, wallahi haddishi. To Shehu ya yi zabar akan wannan a cikin wannan risala, za mu ji ta. An gane ko? Sannan Shehu ya yi maganar wato shi da Allah ya ce ya walazina amanu zikrullah zikiran kasira. To wai shi halar Allah wani abu zaka je wa da yawa ne? Ka san fa kyautar ƙarami ba irin ta babba bace. Yanzu idan ƙaramin yaro yana neman alewa, alewa, da ya zo baba baba, ka ɗauki ₦10 ka bashi, tsalle zai je yi, saboda a level ɗinsa matsayin yaron ₦10 ce ko ₦5. An gane yayi. In za ka bai wa hakimin garin ku kyauta, shi ma ₦5 za ka bashi, ₦10 za ka bashi, ₦20, sai ka san yadda za ka yi. To idan kuma aka ce shugaban ƙasa za ka yi wa kyauta fa da za ka gigita, ma'ana ka ce ka kai da yawa, nawa ya kamata ka yi masa kyauta? Amma yanzu misali Khalifa Muhammadu Sanusi, Khalifa Tijaniya na Najeriya, ka ce za ka bashi kyautar kuɗi, kana so ka bashi da yawa inda zai ga kai kuɗin nan da yawa, nawa ya kamata ka ba Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu? Kai dai ka san ya san kuɗi ko? Eh, kuma ya yi canji a cikin nutsuwa. Ɗarin da ya canja Har yanzu ba na karɓar ta. La ilaha illallah. Eh, gaba ta wuce. Eh, ina garin wani ga namu. Da ya canjin ₦100 Khalifa Muhammadu Sanusi, ba a ce ga date da za ta daina karɓa ba. Ko ya faɗa? A ta tafiya in ta je sai a riƙe, in ta je in tsohuwa ta je sai a karɓa. To dai, to dai, to dai, to dai, Allah mun gode. Kuma duk fa 'yan Tijaniya ne waɗannan 'yan faila. Wato aikin 'yan faila daban suke. Shi ba arzikin faila ka ci ka sani ka ci, ka ci baka sani ba ka ci. Ma'ana ruwan Jakara ne yaro, in baka sha a birni ba ka sha a ƙauye. An gane? Yo, ai sirri ne na Khalifa Muhammadu Sanusi na farko. Wanda Shehu Man Tijjani yake waƙewa, yake waƙe Shehu Ibrahim a aikin haji. Yau shekara 70. Ita wannan mimiya da muke karantawa da wawiya da kafiya da ra'iya, yau shekara 70 cif. Yau shekara 70 a littafin mimiya. Shehu Man Tijjani yake yaban Shehu Ibrahim, yake faɗar Khalifa Sunusi a bayansa. Yana yurafiqu Alhaji Sanusi Muhammadun ariqul ulalil mu'minina amiru amiru Kano. Lakin li shamila ajlihi bi Nigeria fawqal kumatu sariru. Amma ya ci gaba da wasu sultanu Gwandu Borno Jega Borno biyu Rajau, wasu sultanu Gwandu Jega Borno biyu Rajau. Ya kawo magana sarkin Gwandu da sarkin Jega da bana za mu je Jega dai, muna Kebbi bana. Maulidin Shehu Ibrahim muna Kebbi. Jama'a ku ce muna Kebbi.
Muna Kebbi.
Muna birnin Kebbi.
Muna birnin Kebbi.
Allah ya kai mu lafiya ya dawo da mu lafiya.
Amin.
An gane? Yawwa, su waɗanda suka zauna gurin zikiri Allah ya nemi su rahama. Musamman babba ya zo gurin aje gurin. To shi magana yawaita muke magana ko? Kyauta karama tana burge ƙarami. Eh, amma kyautar babba sai ka je da yawa. To yanzu Allah kuma ya ce zikur ya ayyuhal ladzina amanu zikrullah zikran kasira. To yanzu ka je wa Allah da zikiri da yawa kamar nawa? Eh? Kaga dai mun lissafa ma ta kyautar waɗanda suka san dukiya ko? To za ka je wa Allah da zikiri mai ta ya walazina amanu zikrullah zikran kasira wa sabbihu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. To zikirin Allah da yawa yaya? 5 ko 100 ko 1000 ko 100,000 ko miliyan. Shi ya ce to na lamunce muku ma in adadin yawan akwai lamanar adadin in kai an karɓa da yawan a cikin wannan risala. Ko da kaɗan ɗin kai to an maka lamana ya zama mai yawan. Halar Allah daga bakin na Allah. Eh, an gane? Yauwa, a cikinta akwai maganar rashin kar mutum ya iltifati zuwa maganganun makiya. Kar mutum ya tsaya shagalta da duba maganganun makiya. A zo a ta maganganu ana zagin wani a zagin duk sai abin ya zama cece ku can zage-zage. Allah ya kiyaye mu. Kada a buɗe dagar waige saboda shi shuna ka ake ka tafi zuwa ga Allah. Da wani ya ce jima na ɗaya da kai dai. Walamma jafani fika kullu jahuli rafatu bi dawri fika kullu khalili wa sayyartu taha al-hashimiyya muayyadi wa zaka anisi bala kullu zamili. Tullo wato Shehu Ibrahim yana cewa walamma jafani fika kullu jahuli, yayin da duk wani jahili na ya jahilce ne min jafa ya rafatu bi dawri fika kullu khalili. To khalilin na ma wanda zai zo shan takaddani shi ma sai ƙyale shi. Na sha buga misali a nan. Misalinsa ga mutumin da yake neman aiki ba shi da aikin yi, yana neman inda zai je ya yi aiki. Sai aka tara wasu bulo-bulo inci shida shida. Ai za a iya ɗauka aiko? Bulo ne inci shida shida. Kuma bulan nan na Ɗangote ne. Sai aka tara wannan bulan kamar guda 1000 a wani gefe. Sai aka samu wani guri da bai fi kai taki 10 ba ka kai can gurin, a ce canja wa bulullukan nan guda 1000 ka kawo su can. Amma duk ɗaya in ka ɗauko ka kawo ka canja masa guri za a baka ₦20,000. Duk bulo ɗaya ka canja masa guri, kuma bulan ya kai 1000 a gurin ko ya kai 100,000. Amma Ɗangote ya sa ma'aikata ba, ya ce ku ba shi aikin nan daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 10. Awa nawa aka baka? Awa 2 aka baka. Duk bulo ɗayan ka ɗauko shi ka kai can za a baka ₦20,000. Ai na tabbatar za ka iya ɗaukan hannu biyu guda biyu ma. Ka ɗauko ka kai, ka ɗauko, domin za ka awa 2 aka baka. An gane yayi. To ka fara kenan sai wani ya zo. Ya ce Malam Awalu, wai ka ji jiya Manchester ce, wai Barcelona. Yanzu da Allah kamata Messi ya haka ko Cristiano Ronaldo da Allah waye wai so yake kaɗa ya ce eh ne yana eh Cristiano ba Jiran za ka in ka tsaya ba ya san take gaba? To haka aka ara ma rayuwa. Wannan awa biyan aka Allah ya aro maka rayuwarka gaba ɗaya. Me za ka yi? Shi sa Shehu ya ce kar ka tsaya ka shagalta da cece ku ci. In ka tsaya za a shagaltar da kai ne. An gane misalin nan? Ai misali ya fito ko? Yanzu kai ko ni aka ba wannan ɗaukan bulan a yanzu, ai sai mu je mu ce to ai mana uzuri daga 10 zuwa 12. Ko ba haka ba? In bulan nan ya kai 100,000 kafin dai daga ƙarfe 10 zuwa 12 rana, ai Allah ne kaɗai ya san adadin abin da zaka samu. Misali. To rayuwar duniya ka take. Shi sa shi Ibrahim yake faɗa a cikin wannan, ya ce kada ku tsaya ku shagalta da cece ku can maganganun maƙiya. Maƙiya Allah, maƙiya bayan Allah. Kuma ma kar ku zauna da su, ku guje musu. Tsayawan ma tare da su bala'i ne. Ku yi masu gudu gudun zaki ya biyo ku, kuɗi ba a guje kamar zaki ya biyo ku, domin ran da zaka zauna da makeri in ya sabto ma wata magana, to kai zai cuta, zai tafi da imanin naka ya cutar da kai. To Shehu ya nuna mana haka. Sannan Shehu a cikin wannan risala da za mu karanta ya yi maganar waye muƙaddami, me ya kamata muƙaddami ya zama. Muƙaddami ya zama mai umarni da kyakkyawan aiki, mai hani ga mummunan aiki. Muƙaddami ya zama mai haƙuri, mai juriya, mai soyayya ga mutanensa. Duk Shehu ya gaya mana wannan a ciki. An gane ko? Ya nuna muƙaddami kada ya zama na a cikin muridansa na zawiyarsa na halkarsa ko wanda ba sa gaba da gaba da shi, kullun yaban masu kuɗi yake kawai a cikin almajiransa. Wani ba shi da kuɗin kuma yana ƙaunar ka dan zatin Allah, sai ka karya masa zuciya. Shehu ya yi magana wannan a ciki. Za mu tarar abin da ake nufi muƙaddami, kowa naka ne, wanda ya baka ƙwarai da gaske, wanda ya bayar da wanda baya bayarwa, musamman wanda yake da shi zai iya yi ya ƙi, to wanda ya bayar ya fi wanda bai bayar ba. In ji Allah, la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatahi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Mai bayarwa mai hidima ya fi wanda baya hidima. To amma wani ba shi da abin hidimar, hidimarsa ta soyayya ce. Su waliyai ma suna cewa babbar hidima duk inda kake ka zama kyakkyawan wakili a inda kake, kar ka ɓata sunan mu ta dalilin ka, shine babbar hidima tukuna. Ka san karatun na waliyai kuwa? Kai dan Tijaniya, kai dan faira, kada ɗabi'a ka mummuna ta jawo shi Ibrahim zaki, kar ta jawo shi Tijani zaki. To hidima kuma ta abin hannu, an fi ɗari fantalidan fi ɗalibi ridawu bajir in ashara tasbih, da kuɗi ake sayan aljanna. Sai na Usman ya saya, ko ba yi ba? Sai na Abdurrahman ya sai, Abdurrahman dan Auf, sai na Abubakar. Hidima tana nan. To amma muƙaddami a nan kada idan sai ya rufe duniya duniya, kullun yaban kawai masu kuɗin cikin almajiran sa yake. A guji wannan. An gane ai? Ma'ana kada abin ya yawa, kada mutum ya zama tagrimu duniya, ko mutum ya zama mai bebe can gidan wani, can gobe rumfar wani nan, gobe wani nan. Waya ma mutum zai iya aika wani abu ya zama in ka je ka ce nawa ne, kai wannan abu yayi nauyi. Wai mutum malami ne ko shehi ne sai ya aika gurin wani, in ka je ka ce nawa ne, ka san karatun, ka ce ai mun sauƙi a rage mu, ko ba haka ba ne? To bari mu gaya muku shukuran labara, mu duk inda muka je sai mun ci a karɓi kuɗin mu. In kuma muka zo sayan kaya ka kace ka rage, wala ba mu dawo ba, wallahi ba za mu dawo ba. In za ka ba mu, ka san inda muke, ka san inda muke, ba mu wannan ko fan taɓa sama ka ba mu sai mu karɓa. Amma kawai mu dinga biye biye can rumfawa ne, ai da yawa kawai waɗanda suke irin wannan rumfawa ne, rumfawa ne, kamfanin wane, a je a zauna ba aikin fari ba na baki, raraka ce. To Shehu Ibrahim ya yi magana akan wannan, a kiyaye wannan. Shehu fa zuwa ya jaddada maka halayyar manzan Allah. An ja hankalin wato muƙaddamai akan wannan, su zama dan Allah, dan zatin Allah, kuma da falalar waye Shehu Tijjani da lamanan manzan Allah, waye Shehu Tijjani da lamanan manzan Allah, meye wanda ya kiyayya ga Shehu Tijjani zai game da shi na tasku ko duniya ko lahira. To duk za mu ji kuma da lamanar manzan Allah. An gane ko? To duk wannan Shehu ya yi magana akan wannan, musamman ƙana'a ga shi shehi da kamewa da rashin kwaɗayi da kashe fitina. Duk lokacin da ya ga ɗan gulma za su kawo fitina a zawiya, ya taka masa birki. Haka ake so a samu babba jagora ya zama linan wa shiddata, mai sauƙin kai, mai sauƙin hali, amma da ya ga ɓarna ya buɗe wuta ya saita muridansa. Ba a kawo irin wannan.
Faɗa a tsakanin ku kun tada hankali na, ya nuna musu haka. An gane? Tisho ya saita mu. Wallahi haka almajiran Shehu Ibrahim suke. Sannan da magana kyauta, kada ya zama kullum na wani banza naka dukiya. Kai farin ciki da samun muridanka, Shehu ya nuna mana wannan a ciki. Kai damu da abin da ya samu muridanka, masoyanka na tasku, ko asara ko sata ko gobara ko wani abu ko rauni ko makamancin wannan, kaman kai aka yi wa jagora. Idan muridinka ya samu abin alheri, ka taya shi murna. Kamar yadda shi muridin akwai ladabinsa shi ma yi duk abin da zai yana da kyau ga shehin nasa na alkhairai da makamancin haka, saboda ya taya shi murna, taya shi addu'a. Ita fa a bar tafiyan nan ta ɗariƙa tafiya ce ta dan Allah, a zatin Allah, lillahi fillahi ilallah. Eh, dan wasa dan kallo lafiya, mai wasa lafiya, ma'ana muridi lafiya, shehi lafiya. Wannan shine abin da wannan risala za ta yi magana, risala ta biyar. Amma gashi lokaci ya cin mana. Kuma lawal, gashi lokaci ya cin mana, amma dai alal aƙalla an ji abin da ta kunsa. Insha Allahu jibi, wace rana kenan? Jibi Talata za mu ɗora a kanta, domin gobe ba ma nan. Da kamar yadda kuka san jaula muke yan uwa, yau muna gari kaza, gobe muna gari kaza, amma jibi za mu zauna za mu karanta ta insha Allah. Duk da dai mun zuko babban abin da ta kunsa da nan, wanda ko iya shi idan muƙaddami ya ji ko shehi ya ji ko muridi ya ji zai ƙaru. Kuma abin da muka buɗe da shi na cewar al'umman mu 'yan Tijjaniya, 'yan faida ta farka. Idan kana tunanin za ka iya riƙe faira iya kai kaɗai, to gaskiya ka sake tunani. In dai kana tunanin za ka iya riƙe falalar da Allah ya ajiye shi Ibrahim, ka ce iya taka ce ko iya taku, ba wani wanda ya sai magana a kai, to gaskiya ka sake tunani, kar a kai ka gida masu taɓin hankali. Yauwa, fairan nan fa a Madina, a Kaulaha fa ta fito, a ƙasar Senegal, a Kosi, ko ka kira ta a Ɗaibatin Yasin, ko ka kira a Madinati Kaulaha ta taso. Yanzu babu inda bata shiga, ta fi ƙarfin a kare ta. To duk wanda ya sha ta da kyau, ya sha faiba da kyau, ya fi ƙarfin ka kare shi. Yanda Shehu ya nasiha haka muke nasiha ga 'yan zamaninmu. In ba haka ba za a ji kunya. Allah ya raba mu da jin kunya duniya da lahira, farman manzan Allah. Muna ƙara addu'a ga shahidai wanda suka tafi Kaulaha ziyara da maulidi, aka yi musu kisan gilla. Allah ya saka mana, Allah ya saka mana su, kuma Allah ya karɓi shahadarsu. Kuma muna da labarin jagororinmu tun daga nan Najeriya da kuma na can ƙasar Senegal sun kafa kwamitin bin diddigi da bin kadi, saboda waccan ƙasa ta Burkina Faso tana takurawa ga ma'abota ziyara. Kuɗaɗen da ake kashewa a hanyar nan kusan duk su suke cinyewa, ma'ana wajen a tare nan a tare nan. Suna nuna mana gasu a Afirka suke, kuma ko ba komai mu Najeriya mu ne iyayen gidan Afirka, ba dan alfahari ba, haka Allah ne. Amma ku tare mutane da kun san ba 'yan ta'adda ba ne, kuma kun san wannan ƙasar duk shekara ana tafiya maulidin manzon Allah da maganar ziyara ta watan Rajab da ma sauran watanni, amma a tare mutane ba laifin tsaye ba na zaune. An ce sojoji ne, an ce 'yan shigar burtu ne da suka yi shigar burtu, ba sojojin ba ne, wallahu alam. Amma dai za a bi kadi, Allah ya ɗaukar mana fansa. Ana tattare mutanen mu da yawa, ko a nan cikin ƙasa ma ai ana yi. Shekarun baya wasu ba sun zo zikiri Bauchi ba, aka tare su aka yi musu yankan rago, amma wani lokaci suka ji abin ya kwanta. To lallai waɗanda suke waɗannan abubuwa, Allah ya tona asirinsu, Allah ya mana maganinsu, kuma su Allah ya karɓi shahadarsu. Domin shi shahidi mataki mataki ne. Wanda aka kashe shi ma ba laifin tsaye ba na zaune shahidi ne, wanda aka kashe shi akan dukiyarsa shahidi ne, wanda ya faɗa ruwa shahidi ne, wanda wuta ta ƙone shahidi ne. Da matakan shahidai malamai sun kasa wajen ban ya kai wajen 70 ma shahidai. Saboda haka Allah ya karɓi shahadar wannan. Kuma wannan kada ta raunana masu tafiya, aina ma ta kunu yudrikumul mautu. Dan wani zai ce ai ga irin ta nan, shi za muka hana zo. A'a, kai munafiki ne ka faɗa ka. In ka isa kakka mutu. Eh, kaga ai ga irin ta nan, shi za ba na son tafiyar ƙasa, shi za a malam kana ƙasan ma sai gini ya ruguzo maka. Eh, kai hakan nan ma mutum sai mutu. Ita mutuwa da ma sunanta yaqinu.
Ba a shakka mutuwa. Saboda haka ba wani magana da kaza da kaza, sai dai mun yi magana cewa kullum ɗan Tijaniya masoyin manzo Allah ne. Ɗan Tijaniya mai bin sunan manzo Allah ne. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana akan riko da asbabu. In aka ce ma nan hanya ba ta da kyau, to kakka bi, ka bi mai kyau. Wani ya zo gaban manzo Allah da raƙumi, sai wa da ƙaunar annabi sai ya saki raƙumin. Ya zo gurin annabi ga soyayya, sai ya ce shin kai wa raƙumin da bai ya ce a bai. Annabi ya ce a koma kai masa da baibayi, ka dogara da Allah. Saboda haka idan aka ce nan hanyar ba ta da lafiya, to kar a bi. Ko ba haka ba? Yau wannan ita ce tafiyar Shehu Ibrahim. Mun je ziyarar Shehu Ibrahim Kaula, mun je bodan Mali, aka ce mu tsaya, aka tsayar da mu. Wasu suna ta ƙoƙarin sai sun wuce. Wani masani ya ce Shehu Ibrahim ya yi kwana da kwanaki a nan, shi ma an tsare shi. Ka kalli gausun zamani. Saboda nuna bin doka. Mu masu bin doka da oda ne, shi sa ba ma rigima. Duk inda ɗan Shehu Ibrahim yake, ɗan faila baya rigima, baya ɗaukan makami, baya kaza. La tashtumu, la tudribu, wa in duribtum a cikin waliyukum awliya awliya Allah ya zama karo. Duk makaranta wannan ladabi ne. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, wanda kuma suke kan hanya sun tafi, Allah ya kai su lafiya, Allah ya dawo da su lafiya. Alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ƴan uwa, za mu takaita a nan. Mai ba mu shawara ko gyara ko mu bashi lambar mu ta fituwan suna arha. Lambar mu ta fituwan suna arha. Yanzu ma tuwon suna ya yi nisa. Yau da haka lambar mu 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin amin. Mun gode. Mu buɗe ni ya iska. Ku buɗe ni. Allah wani.
Na'am.
Mun sake ba su sako.
Na'am.
Malam Abba yana gama karatu da yabo wata nan.
Na zan su wallahi.
Kawai tsabar abar.